Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Shahararren mawaƙin jam'iyyar APC Dauda Kahutu Rarara, yanzu yanzu muke samun rahoto cewa ya yi azdan, wanda ta kai ta kawo ga mutane suke ta cece kuce akan haɗarin nashi da ya auku da shi, wanda waɗansu mutanen suka fara fassarawa da cewa ai haɗarin Dauda Kahutu Rararan ba komai ne ya jawo masa ba in bacin yanayin yadda yake danna gaskiya yake bin bayan ƙarya. Lalle babu shakka irin waɗannan abubuwan shine Allah Subhanahu wata'ala ya fara nuna mai sakamakon satin a duniya, wanda idan zai sanja akalar rayuwarsa sai ya sanja, idan kuma ba zai sanja ba sai ya ci gaba da abin da yake. Amma dai rahotannin da suka zo mana sun tabbatar mana da cewa Dauda Kahutu Rararan bai ji rauni ko ɗaya a jikinsa ba, ya samu ya fita lafiya daga motar tasa, sai dai motar tasa ta yi kaca-kaca. Yayin da aka tabbatar da cewa waɗansu mutanen sun fara ikirari haɗe da raɗe-raɗin cewa sakayya ce da sakamako na Ubangiji Subhanahu wata'ala a dangane da maƙarƙashiyar da suke yi akan wannan mulki na jihar Kano wanda ake so a yi murɗa-murɗa. In kun tuna ba ku manta ba, jiya nan wani bidiyo na Dauda Kahutu Rarara ya karaɗe social media yayin da suke gaisawa shi da kansa ɗan takarar gwamnan jihar Kano, ko kuma mu ce mai neman gwamnan jihar Kano, wato Nasiru Yusuf Gawuna, wanda yake tabbatarwa da Nasiru Yusuf Gawuna shi bai taɓa yin waƙa an faɗi zaɓe ba. A wannan lokaci ma Nasiru Yusuf Gawuna shine mutumin da zai ƙara hayewa kan dabo, wanda a daga bisani yanzu kuma muka hango haɗarin Dauda Kahutu Rarara a yau yau, ya sa ma waɗansu mutanen suke zargin haɗarin nashi akwai wani babban al'amari. To kafin dai mu je labarin, ku biyo mu da subscribers. Hakika waɗansu mutanen suna ganin cewa Dauda Kahutu Rarara ya yi azdan ne a sakamakon yanayin yadda yake nuna rashin goyon bayansa a kan gaskiya, wanda yake nuna goyon bayansa a kan ƙarya, wanda idan dai har ƙarya ce yakan iya goya mata baya, haka zalika ya ɗaure mata gindi. A daidai wannan lokaci da Dauda Kahutu Rarara ya yi azdan, dama mutane sun san da cewa dole ne Dauda Kahutu Rararan zai fuskanci ƙalubale ta inda baya zato, wanda kuma yanzu haka sai abin ya zo ya tabbata yanayin yadda mutanen suke zato fa lallai babu shakka al'amarin haka yake, yayin da ake ganin cewa Dauda Kahutu Rarara mutum ne wanda yake yakan iya yin komai don kuɗi a dangane da yaban shugabanni, wanda duk shugabannin da suka bashi kuɗi lalle babu shakka ɓangaren su zai yi, waɗanda ya tabbatar da cewa ba su da nasara to fa lalle baya ɓangaren su. Akan hakan mutane waɗansu suke mai fatan alkhairi akan cewa Allah Ubangiji ya kiyaye gaba, yayin da waɗansu kuma duk da cewa musulmi ne dan uwansu suke la'antarsa kuma suke tauzarta shi da cewa wannan jarabawa ce daga Ubangiji, kaɗan ma ya fara gani, idan dai har ba zai dawo bayan gaskiya ya ci gaba da goya gaskiya baya ta yadda al'umma za su samu salama ba. Wannan kaɗan daga cikin gargaɗin Ubangiji Subhanahu wata'ala kenan, ya rage nashi, idan zai yi hankali sai ya hankali, idan kuma ba zai ba shikenan sai ya ci gaba da tafi da al'amuran nasa. Yanzu a daidai da lokacin da ya yi wannan haɗari, da a ce da tsautsayi ya zo ya rasa rayuwarsa, me zai je ya ce da Ubangiji Subhanahu wata'ala a dangane da wannan al'amura da yake gudanarwa na rayuwarsa? Ba shi da wani abun faɗa, sai dai kawai ya tsinci kansa a gaban Ubangiji Subhanahu wata'ala. Daga nan kuma dukkanin abin da ya faru shine nan ya jawo kansa, ma'ana dai tsakaninsa da Ubangiji ne ya rage masa, duba da yanayin yanda ya sha sharholiyarsa a duniya haɗe da goyon bayan ƙarya akan gaskiya, wanda aka tabbatar da cewa idan dai har Dauda Kahutu Rararan bai dawo kan hanyar gaskiya ba, tabbas ba shi da abin gaya wa Allah ranar gobe kiyama. Wannan wa'azi akan kowa yake, idan an yi wa Dauda Kahutu Rarara irin wannan wa'azi yana da kyau a yi wa kowa, domin kowa yana da irin nasa laifin ta ɓangaren magoya bayan Dauda Kahutu Rararan kenan. Sai dai mu fatan mu a nan wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ci gaba da kare al'ummar musulmi, haka zalika ya sa mu gane gaskiya, ya sa mu gane daidai daidai ne, ya sa mu gane ƙarya ƙarya ce. Kuma dukkanin masu faɗan waɗansu ƙananun maganganu akan wannan lamari yana da kyau mai addu'a ga ko ma wane ne, in dai musulmi ne wani abu ya faɗa masa, duba da ɗan uwan musulmi shine namu.